والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 21 ga watan Rabi'ul Awwal a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 2 ga watan 6 shekara ta 2002 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Kitabu Tauhid. Wannan kuma shine darasi na shida. Za mu tashi babu da'wati ila shahadati an la ilaha illallah wa qaulillahi ta'ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana ala basira al-aya cikon aya ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Babu da'wati ila shahadati an la ilaha illallah, babin yin kira, kiran mutane ila shahadati Allah ilaha illallah, zuwa ga shaidawa cewa ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah ta'ala. Masu sharhi suka ce dangantakar wannan babi da babukan da ke baya ita ce, babukan da ke baya sun yi bayanin tauhidi, wajabcinsa, falalarsa, abin da yake kankarewa na zunubai, da kuma cewa dukkan wanda ya tabbatar da tauhidi zai shiga aljanna bigairi hisab. Sannan babukan sun ƙara da bayanin kishiyar tauhidi shine shirka da illarsa. To dukkan mutumin da ya ci nasarar siffantuwa da tauhidi, tabbatar da tauhidi a cikin maganganu da ayyukansa, bayan hakan ya tabbata cikin aƙidarsa, kuma ya ci nasarar barranta daga shirka da masu shirka, to ya zama kammalalle shi a karan kansa. To abin da ya rage sai ya yi yunƙuri ya ga sauran mutane sun zama kammalallu ta hanyar da'awa. Ina fatan kun fahimta. Shi yasa idan an siffanta da babin baya, wannan duk gwagwarmaya ce da ta shafi kai karan kanka, yaya za ka yi ka siffantu da abin da muka bayyana a baya tun daga farkon littafi zuwa makon jiya. To amma babin da zai zo yau yana ƙoƙarin sanar da kai bayan ka shiga cikin inuwar tauhidi akwai bukatan ka jawo waɗansu daga rana su ma su shigo cikin wannan inuwa. Shine babu da'awati ila shahadati Allah ilaha illallah, babi da yake magana dangane da kira zuwa cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa qaulillahi ta'ala, da kuma faɗin Allah ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Qul, ka ce da su, hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata. Wannan kalmar da abin da ta kunsa na tsantsanta ibada ga Allah shi kadai ba tare da sanya masa kishiya ba, wannan turba da abin da ta kunsa na ibadar Allah cike da ikhlasi, sabili ita ce hanyata, ita ce tafarki na, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah ta'ala, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ala basira, kuma akan basira nake. Abinda ake nufi da basira shine ilimi, tataccen ilimi na alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da sauran magabata na gari, waɗanda galibin maganganunsu fassara ne na abin da ƙur'ani ko hadisi ya kumsa a jumlace, suka fayyace shi cikin maganganunsu da ayyukansu. Sanin wannan shine basira, ilimi tatacce, ilimin alkitab, ilimin as-sunna, ilimin da shi kake gane da me ake kira kuma wa ake kira, wane salo ya kamata a bi wajen kiransa. Domin akwai wanda wajen kiransa za a sassauta masa zance, a lausasa masa kalma, a lallashe shi. Akwai wanda wajen kiransa sai an hada da firgitaswa, Da kwadaitarwa, at-targhib wa tarhib. Akwai wanda wajen kiransa har sai an yi musu da jayayya da shi. Akwai wanda da an jawo ayoyi, an ja hadisai, ya gamsu, ya sallama, ba abin da zai ce sai sami ina wa atana. Akwai wanda duk yadda ka ja aya, duk yadda ka ja hadisi, ba zai masa tasiri ba. Wala Allah sai ka saba kana kai masa ziyara, wani ma sai kana bashi taimako na kuɗi, wani ma sai da kyauta, to sannan zai shiga musulunci. To yin amfani da kowanne hanya cikin hanyoyin da muka ambata wajen kiran kowane ɗaya cikin nau'ikan mutane, sanin hakan da gane hakan shine ake kira da suna basira. Akwai wanda manzan Allah ya kirawo da baki suka shiga musulunci. Akwai wanda sai da manzan Allah ya matsanta da firgici sannan suka shiga musulunci. Akwai wanda sai zai zare takobi suka shiga musulunci. Akwai wanda an zare takobin, an yi faɗan, an yi komai, gashi an kama su suna fursunonin yaƙi, amma ba su shiga musulunci ba. Sai da manzan Allah ya musu kyauta sannan suka shiga musulunci. Irin su Safwan bin Umayya, an kama su an ɗaure a matsayin fursunonin yaƙi a fatahu Makka, aka tafi da su gazo Hunain suna fursunan yaƙi. Aka ci riba ta ganima ta raƙuma da menene, a lokacin ba su riga sun karɓi musulunci ba. Waɗansu malamai suka ce Abu Sufyan ma a lokacin bai musulunta ba, waɗansu suka ce a ya musulunta amma musuluncin bai nuna ba, yana nan sama sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya musu kyautar raƙuma, kowa ya ce a bashi raƙumi ɗari ɗari a cikin su. Kuma cikin hikimar manzon Allah ya rinka basu da goma goma, sai a aiko da raƙumi 10 kana cikin fara'a, can bayan wani lokaci sai a ce ga ƙarin 10, kasan ya fi tasiri, a ce kuma ga ƙarin wata goma, goma goma har so 10. Ba abin da suka iya sai suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ba ya zaka yi. To kaga mafi basiran masu basira, mafi hikimar masu hikima, khatamun nabiyina wa imamul mursalina, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yin amfani da wannan shine basira. Sai da su hadhihi sabili, wannan shine tafarki na, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala basira, akan basira, akan ilimi, akan hikima, akan sanin ya kamata, akan sanya kowane abu inda ya dace. Inda ya dace a yi laushi a yi, inda ya dace a yi zafi a yi, inda ya dace a sa takobi a sa takobi, inda ya dace a yi kyauta a yi, inda ya dace a yi ziyara a yi ziyara. Kowanne ina kiransa da abin da ya dace da shi. Ana haka nake din ni wa manitta ba'ani, da duk wanda ya bi ni. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, haka aka ce ya faɗa. Ma'ana idan kai mabiyin manzon Allah ne hakan, za ka yi kira akan me? Akan basira, akan ilimi, ba akan jahilci ba. Za ka yi kira ta hanyar baje kolin dalilai, qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba za ka yi kira ta hanyar zage-zage da ɗora ashar da ashariya da hayaniya da zagi da cin mutunci da habaici da ba'a kamar ɗan kama ba. Duk wanda ka jina maka ba'a, dogo ne, gajere ne, ɗan ƙauye ne, ɗan birni ne, ɗan ciki ne, ɗan waje ne, ɗan bayan fadala ne, na rantse da Allah ya gajiya ne wajen dalili. Inda ya isa ɗane shi ta fuskar dalili, to sai ya yi ruwan ayoyi da ruwan hadisai. To wannan shine an isa kenan. Amma duk wanda ya gajiya da wannan, ba yanda ya iya sai yayi zagi. Kai da ya zaga kar ka damu, iyakacin abin da ya iya kenan. Kai kuma ka iya wani abu daban ba wannan ba, sai ka yi naka, ya ci gaba da yin nashi, sai a zuba a gani. Ala basiratin ana wa manittaba'ani, akan basira nake ni da wanda ya bi ni. Haka aka ce manzon Allah ya faɗa, ni da mai bi na. Wa subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah. Idan an ce subhana, wato asali masdari ne, abin da yake nufi tabbatar da tsarkakuwar Allah subhanahu wa ta'ala daga dukkan wani naƙasu. Abin da duk yake tawaya ne ya kori gabarin Allah, kamar jahilci, kamar mantuwa, kamar gyangyaɗi, kamar barci, kamar zalunci, dukkan waɗannan tawaya ne. Ubangiji ya tsarkaka gabarin ɗaya daga cikin waɗannan. Kamar kamanceceniya da ababen halitta, dukkan waɗannan tawaya ne, Ubangiji ta'ala ya tsarkaka gabarin waɗannan. Kamar sanya masa kishiya wanda za a yi da'awar yana aiki irin na Allah, yana arzutawa ko ya talautar kamar Allah. Allah ya fi ƙarfin ya sami kishiya mai irin wannan aikin nashi. Da ka ce subhanallah, kana nufin dukkan tsarki ya tabbata ga Allah. Tsarki hissi da tsarki ma'anawi. Tsarki hissi, babu najasa tattare da Allah, najasa ba za ta kai gare shi ba.
Sarki ma'anawi, babu tawaya ko na kasu tattare da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anan wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Kace musu kuma ni bana cikin mushrikai. Da'awa ta a zahiri take, da'awa ce zuwa ga tauhidi, ba da'awa ce zuwa ga shirka ba. Da'awa ce a bautawa Allah shi kadai, ba da'awa ce zuwa ga bautawa wani Allah ba. Da'awa ce zuwa ga a kirayi Allah shi kadai, ba da'awa ce zuwa ga a kirayi wani Allah ba. Da'awa ce da ta ginu akan dogaro ga Allah shi kadai, kar a dogara ga wani Allah. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum muslimin. Yadda annan Musa kira, wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Fa qalu ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qaumi al-kafirin. Kira zaka kira Allah shi kadai, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Da'awar da ta gino akan wannan ita ce da'awa ta tauhidi zalla, tauhidi tsantsa, tauhidi madarasa ba tare da garwaye ba. Wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. To dukkan mai da'awa ɗayan biyu ne, ko ya zanto yana kira zuwa ga Allah, ko ya zanto yana kira zuwa ga wani Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi da sahabbansa da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da masu kokowar bin tafarkinsu suna kira ne gaba ɗayansu zuwa gawa, zuwa ga Allah. Ad'u ila Allah. Wanda yake kishiyar manzan Allah, wanda yake kan tafarki kishiyar na manzan Allah, kan shiriya kishiyar ta manzan Allah. Astaghfirullah da na sa mata suna shiriya in dai ta zanto kishiyar ta manzan Allah. Wanda yake kan bata kishiyar abin da manzan Allah zo da shi, to la yad'u ila Allah wa innama yad'u ila ghairillah. Yana kira zuwa ga wani Allah ne. Wannan wani Allah din ko ya kira zuwa ga kanshi ko ya kira zuwa ga waninsa. Ya kira zuwa ga kanshi, mutane su yi masa kaza, in sun girmama shi ya ji daɗi, ya an ki girmama shi ya yi fushi, irin fushin da baya yi inda Allah aka sabawa. Idan yana kira zuwa ga wani Allah, in mutane sun girmama wanda yake kiransu zuwa gare shi ya ji daɗi, in sun faɗa masa ba daidai ba ya ji haushi, irin haushin da baya ji inda Allah suka wulaƙanta ko suka kirayi wani wanda ba shi ba. Dan Allah wannan yana kira zuwa ga Allah kenan. To duk da'awa haka take, ko dai mutum ya kira zuwa ga Allah ko ya kira zuwa ga wani Allah. Babu na uku kuma, kira zuwa ga Allah ko kira zuwa ga wani Allah. Masu kira zuwa ga wani Allah ga sunan da yawa, wani kai shi yake kira zuwa gare shi, a ji tsoron shi, a girmama shi, a gane cewa shi kaza ne, in yi fushi da mutane kaza za ta faru, zai sa su rasa, zai talauta, zai arzuta, zai kaza. Wani kuma na kiran mutane ne zuwa ga wani ba kansa ba, wani nan ko ba Allah ba, wani daban, abu wane, abu wali wane, abu shehi wane, idan an yi fushi da shi za a rasa, idan an yi kaza kaza za ta faru, yayi kaza yayi kaza, haka yake. Sannan kuma akwai malamai waɗanda suke a ulama'ul milla, haka waɗansu malamai suke kasa abin, su ce kira zuwa ga Allah ko kira zuwa ga wani Allah. Waɗansu malamai kuma sai a kasa su, sai a ce hunaka ulama'ul milla, hunaka ulama'ud daula. Ulama'ul milla malaman addini, masu kira zuwa ga a zo a yi mai addini, a tabbatar da hukunce-hukuncen mai addini. Ulama'ud daula masu kira zuwa ga shugabanni, a bi shugabanni, a girmama su, a bi gwamnati, gwamnati za ta yi tsiyarta ba ta shawarce su ba, sai a kira wasu a ce su kare abin a rediyo da talabijin, kuma su shiga su kare. Sai sun lankwasa sun lankwaso, sai sun karya sun karyo, sun lankwaso waɗansu hadisai don su dace da wani kuduri da gwamnati ta zartas, ta tarayya ko ta jiha, gwargwadon yadda suke da buƙata a wurin gwamnati. Allah rufa mana asiri. Da haka lalle ne kira ya zanto zuwa ga Allah madaukakin sarki, a bauta ta masa ba tare da an sa masa kishiya ba, a tsayar da dokansa a bar kasa, kar abu doka wani wanda ba Allah ba. Kuma lalle ne wasiɗa tsakaninmu da Allah guda ɗaya ne, shine manzon Allah. Ta hanyarsa ne za mu gane me Allah yake so, me Allah baya so, yaya menene ma'anar ayoyin Qur'ani, menene ma'anar abin da so kunsa na umarni ko hani, sai ta hanyar manzon Allah. Maganganunsa da ayyukansa duk fassara ne na abin da Qur'ani ya kunsa a jumlace, sunna ta zo da shi a fayyace, filla filla, daki daki. Ba mu da wata hanya ta gane addini sai ta wannan guda biyun, kitabullah, sunnatu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai shaidu na tarihi na maganganu da ayyukan sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, magabata na gari.
Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman qala la innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, wa fi riwaya ila an yuwahhidu Allah, fa inhum ata'uka lidhalik فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Wa an ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Tafarkin sunna kenan. Imam Muhammad bin Abdul Wahhab kenan da ake zagi ake cewa Wahabi, yana cewa wa qaulillahi ta'ala, sai kuma ya ce wa ibn Abbas, ko ra'ayinsa bai kawo ba. Daga Allah ya ce, sai kuma ya ce daga wa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah shi kare da a gare su, shi da mahaifinsa Abbas ibn Abdul Muttalib. Abdullahi dan Abbas ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suke samari a lokacin rayuwar manzan Allah kenan. Dan manzan Allah ya bar duniya, Abdullahi dan Abbas bai wuce shekaru 20 a duniya ba. Amma tare da haka yana cikin as-sab'atul mukthiruna fi riwaya, mutum bakwai da suka fi kowa yawan riwaya ta fuskar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Abu Huraira, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi bin Umar, Jabir ibn Abdullah, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Anas dan Malik, Aisha Ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha. Guda bakwai ɗin nan ba wanda ya fi su ruwaya cikin sahabbai game da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abbas kuma kowa ya san baffan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lamma ba'asa Mu'adhan, lallai lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'azu zuwa ilal Yaman, zuwa ƙasar Yaman, qala lahu, ya ce da shi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'azu zuwa ƙasar Yaman domin ya je ya da'awa, ya yi kira zuwa gawa, zuwa ga Allah. In ma baka gane ba za ka fahimta cikin hadisin. Qala lahu, ya ce da shi, innaka ta'ti qauman min ahlil kitab, zaka samu waɗansu mutane cikin ahlul kitab. Idan an ce ahlul kitab a Qur'ani ko hadisi, ana nufin Yahudu da Nasara. Yahudu masu littafin Attaura, Nasara masu littafin Linjila. Sawa'un suna tafiya kan koyarwar addinin ko sun rabu da ita, ko da yake in suna tafiya kan koyarwar addinin tsantsa to sun zama musulmi kenan. In sun karkace wa koyarwar littafin su to sun zama ahlul kitab kenan. Ahlul kitab ko ba musulmi ba ne, kafirai ne. Dan Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Kaga cikin Nasara kenan. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Sannan kuma ya ce lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum al-bayyina. Kaga nan allazina kafaru min ahlil kitab, sannan kuma wal mushrikina. Kaga nan gurin ya nuna ahlul kitab kafirai ne kenan. An gane ko? Ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yaktassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Kaga nan ahlul kitab kowa yadda kafirai ne kenan. Sannan wadda kathirun min ahlil kitabi law yurdunakum min ba'di imanikum kuffara. Kaga ahlul kitab kenan menene? Kafirai ne kenan. Da haka idan an ce ahlul kitab masu da'awar bin koyarwar Attaura sai dai sun kauce mata, ko masu da'awar bin koyarwar Linjila amma sun kauce mata. Innaka ta'ti qauman min ahlul kitab, zaka samu waɗansu mutane cikin ahlul kitab. Min ɗin nan ba ta ba'idiyya bace ba, bayaniya ce. Zaka samu mutane na Ahlul kitabi, ba waɗansu mutane daga cikin ahlul kitab ba, mutane na Ahlul kitabi. Wannan ya nuna suna da yawa a Yaman kenan a lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka je wurin su, falyakun awwala ma tad'uhum ilai, ya zanto farkon abin da zaka kiraye su gare shi shahadatu alla ilaha illallah, shaidawa ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wato kaga an kira, an tura shi yayi da'awa, yayi da'awa zuwa ga me? Shahadatu alla ilaha illallah. Wa fi riwaya, a wata riwaya, ila an yuwahhidullah, ka kiraye su har su kadaita Allah. Kaga dai kira zuwa ga Allah din kenan.
Kaga munasabar hadisin da ayar, munasabar hadisin da ayar da kuma babin ta fito sarari. Babi yana cewa babu da'awati ila shahadati Allah ilaha illallah. Aya kuma tace kul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Hadisi kuma ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa fi riwayatin ila an yuwahhidu Allah. Kira zuwa ga wa kenan? Zuwa ga Allah. Kira zuwa ga musulunci, ba kira zuwa ga ƙungiya ko ɗariƙa ba. Kira zuwa ga musulunci tsantsa, ta yadda in an taka iyakar musulunci ka ji haushi, in an zo an yi wata hidima wa musulunci an hidimta ka ji daɗi. Amma akwai wani duk yadda ka hidimta wa musulunci in ba ɗariƙarsa ko ƙungiyarsa kake tuta ba zai ji daɗi ba. Duk yadda ka munana in ba ɗariƙarsa ko ƙungiyarsa ka munana ba zai ji haushinka ba. Dan Allah wannan ya zama kira zuwa ga Allah? Bai zama kira zuwa ga Allah ba. Bai zama kira zuwa ga Allah ba. Kira zuwa ga Allah wato ainihin kai musuluncin kake kallo kafin kowane irin abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'az ibn Jabal zuwa ƙasar Yaman. A yaushe? Ibn Hajar ya ce hakan ya kasance ne a shekara ta 10 bayan hijira. Shekara ta 10 bayan hijira. An gane ko? Ya tura shi zuwa ƙasar Yaman. Waɗansu malamai suka nuna a shekara ta 9 ne bayan manzon Allah ya dawo daga yaƙin Tabuk. An fahimta ko? Amma da yawa suka ce a shekara ta 10 ne bayan hijira, wato kafin ko bayan hijjatul wada, wato kafin hajjin bankwana ko bayan hajjin bankwana. A shekarar da annabi ya hajjin bankwana, a wannan ne ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa ƙasar Yaman dan ya je ya da'awa ta addinin musulunci. Ko Mu'adh a can ya kasance har Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah. Bai dawo ba sai cikin halifancin Abubakar Siddiq. Yana dawowa sannan kuma ya sake tafiya wani aikin da'awa zuwa ƙasar Sham. Ga yadda sahabbai suke zuwa ake binni da ƙauye ko ina aje a yada addinin musulunci. Riwayar da ke cewa ila an yuwahhidullaha tabbatacciya ce cikin Bukhari a kitabut tauhid. Sai manzon Allah ce fa inhum ata'uka lidhalik, in sun bi ka akan haka, akan kalmar shahada, fa alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawat. Ba su labarin cewa Allah ya wajabta musu salloli 5 fi kulli yawmin wa laila, a cikin kowane yini da kuma dare. Fa inhum ata'uka lidhalik, in sun yi maka da'a da biyayya kan haka, fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan, ba su labarin cewa Allah ya wajabta musu wata sadaka tu'khazu min aghniyaihim, wadda ake karɓa daga wajen mawadatansu, faturaddu ala fuqara'ihim, a mayar da ita zuwa ga talakawansu. Fa inhum ata'uka lidhalik, in sun yi maka da'a kan haka, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, to lalle ka kiyayi manya-manyan dukiyoyinsu. Wattaqi da'watal mazlum, ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, don babu hijabi tsakaninta da Allah. Addu'ar wanda aka zalunta babu hijabi tsakaninta da Allah. To a nan gurin da na riga na bayyana mana dangantakar wannan hadisi da kome babin da aka kulla, wato ta fito sarari, manzon Allah na umarni ne a yi kira zuwa ga Allah. Ya kasance farkon abin da zaka kira su shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, in sun bi ka sannan kaza, in sun bi ka sannan kaza, in sun bi ka sannan kaza. To abin da wannan ke nunawa, ana kiran mutum zuwa ga tauhidi in ya zanto ɗaya daga cikin biyu, imma dai wanda dama bai karɓi musulunci ba, farkon abin da zaka kira shi shine tauhidi. Imma wanda ya karɓi musuluncin amma ya gurɓata shi da son zuciya, shi ma farkon abin da zaka kira shi zuwa ga tauhidi. Dai idan ka je ka ɓata lokacinka tare da shi wajen sallah, wajen azumi, wajen zakka, wajen aikin haji, da qa'iqul masail a cikin buyu'a da rabon gado da menene, amma yana shirka yana bid'a, har yanzu baka cece shi ba, bai ci ribar da'awarka ba. Ya iya sallah, eh ya iya sallah, amma gashi yana abin da zai hana a karɓi sallah shine shirka. To kaga a nan gurin har yanzu sauran aiki kenan. Ahlul kitab ɗin nan akwai wani ɓangare na tauhidi tattare da su, akwai ɓangare na yadda da Allah, akwai cewa Ubangiji subhanahu wataala akwai shi yana nan, sun yarda da wannan, kuma shi ake bauta, sun yarda da wannan, kuma yana da wuta yana da aljanna, sun yarda da wannan. Amma sun sirka addinin su da soye-soyen zuciya ta yadda shirka ta shiga ciki. To sai ya zanto za a fara kiransu zuwa ga me?
Tauhidi kafin sallah. Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shine me? Shahadatu an la ilaha illallah. Ashe duk mai kira babban abin da ake so ya bayar da hankali, ya mayar da hankali a kansa a cikin kira shine ya kiran mutane zuwa ga tauhidi. Dan tauhidi shine abin da in ya gyaru sauran al'amura sun gyaru, in ya rushe sauran al'amura sun rushe. Kuma da wannan ake gane cewa wannan mai kiran dan sunna ne, wancan kuwa dan bid'a ne. Mai kira dan sunna sai ka sansani kanshin tauhidi a cikin kiransa. Idan zai koyar da tafsiri, zai koyar da hadisi, zai koyar da fiqihu, zai koyar da ko alwala da taimama, zai karantar da kai waɗansu masail waɗanda suke fara'iyyat a cikin fiqihu, sai ka sansani kanshin tauhidi a cikin koyarwarsa. To wannan da'awar sunna kenan. Amma wanda babu ruwan shi da tauhidi kuwa, to ba za ka ji wannan ba. Sai kai shekara baka gane, duk wanda kai karatu a wurinsa baka gane bambanci tsakanin bid'a da sunna. Abu kaza sunna ne, abu kaza bid'a ne, ba yadda za ilimin sai amfane ka. Duk wanda zaka karatu a wajensa baka gane bambanci tsakanin ikhlasi da munafunci, babu yadda za ka iya ka karu da komai a cikin da'awarsa. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Yanzu idan kana kira ga zuwa ga abin nan, a zuwa a karanci muktasar kadai tsantsa, abin da ke cikin muktasar, abin da ke cikin askari, abin da ke cikin risala, akwai wani wanda zai saɓani da kai? Ba wanda zai saɓani da kai. To daidai kake kenan? Ba daidai kake ba. In dai har ka ji malaman bid'a ba su yage baki a kanka ba, to wallahi shirme kake. Malaman bid'a su yabe ka, to kana sakarci kenan. Su zage ka, to kana kan daidai kenan. Yayin da suka zage ka, lambar girma suka baka cewa lalle kai ɗin nan dodon bid'a ne. Amma wallahi in kaji ana ta yabansa, ana ta kaza kaza kaza, ai kaza kaza kaza, ai kaza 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 kaza, to me kake yi? Dan babu yanda za a yi dan bid'a goyi bayan ka sai in ka daure gindi bid'a ta zauna. Amma matuƙar za ka rushe ta, ba zai yadda da kai ba har abada. Dan ita ce abincinsa, da ita yake ci, da ita yake sha. Malbasuhu bid'a, mat'amuhu bid'a, mashrabuhu bid'a, wa guzziya bil bid'a. To ya zai da cinsa da shansa da tufafinsa, tun yana yaro an shayar da shi bid'a, an ciyar da shi bid'a, to ya girma ya me? Fa inhum ata'uka lidhalik, in sun bi ka kan tauhidi, fa alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Ba su labarin Allah madaukakin sarki ya wajabta musu yin sallah guda biyar a cikin kowane yini da kowane dare. Wato kaga kenan a nan ake nuna ad-da'awa tabda'u bil ahammi fil ahammi fiha. Kai mai da'awa zaka fara da abin da yafi muhimmanci, sannan mai bi masa wajen muhimmanci, sannan mai bi masa wajen muhimmanci. Manzon Allah bai ce je ka koyar da su kalmar shahada, sallah, zakka haka a jumlace ba, sai ya fara da mai kalmar shahada din. Idan sun iya ta sannan sun yarda da ita, sai kuma je zuwa ga mai sallah. Idan sun iya sun yarda da ita sun aiwatar, sai a je zuwa ga mai zakka. Haka ake bi tadarruj, ana bin ababai wanne fi muhimmanci, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Aisha Ummul Mu'minin tace farkon abin da ya fara sauka kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ayatun min al-mufassal ko suwarun min al-mufassal fiha zikrul jannati wan nar. Tace abin da aka fara saukarwa Allah ƙananan surori a cikin al-mufassal. Jerin surorin da ake kira al-mufassal al-Qur'ani su ne tun daga suratul Hujurat har zuwa ƙarshen suratul Nas. Tace to su aka fara saukarwa manzon Allah, gajejjerun surori marasa yawa, fiha zikrul jannati wan nari, wanda a cikin su kaga ambaton wuta da aljanna. Ga ta gajeruwar sura ta ƙunshi maganar wuta, ta ƙunshi maganar mai aljanna. Tace dan ya firgitas, dan ya tsoratar, ya sa mutane su daina shirka. Tace har sai da mutane suka kama tauhidi, suka daina shirka, suka nuna, sannan ne kuma sauran dokoki suka sauka. Aka zo aka ce kar ku sha giya, aka zo aka ce kar ku yi kaza, aka ce kar ku yi kaza, sannan kuma aka ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, azumi, jihadi da sauran al'amura da sauransu. Ta ce da farkon zuwan manzon Allah kafin wannan kawai cewa yi kar ku yi sata, kar ku yi zina, kar ku yi caca, kar ku yi kaza, da sun ce ba za mu daina ba, dole sai mun yi. Amma da aka gina mutane tauhidi sai aka hana su waɗancan ababen cikin ruwan sanyi. In tauhidi bai gina mutane ba za su iya daina waɗancan ba. Wai me yasa kake gani a yi wa'azi, a faɗakar, a ja hankali cewa mutane su daina kaza, ba su dainawa? Ba su gane girman wanda suke bin dokarsa ba ne.
Ba su gane matuƙar girman waye ba da umarnin ba, wane ne ya hanin ba, shi yasa sai su karya dokar ba su dawo ba, dan sun jahilci hakikanin Ubangiji subhanahu wataala. Wa ma qadarullah haka kadarihi, ma'ana ba su girmama Allah matuƙar girman da ya dace da shi ba, ba su siffanta shi da siffofinsa na kamala ba, ba su san shi ba ta hanyar ayyukansa. To shi yasa ba sa girmama dokokinsa. Allah ya ce ai kaza sai mutane su ki, a bar kaza sai mutane su je wannan abu. Ina fata an fahimta. In ba haka ba, dan Allah dukkan mutumin da ya ce ku zo ku bi Allah, ba ta ku zo ku bi babana ba. Ni fa babana ya mutu yau sama da shekara 10. Kaga kenan ba kiran ku nake ku zo ku bi babana ba, ba kiran ku nake ku zo ku bi babban shehi na ba, kira zuwa gaba Allah da manzan Allah. To me na faɗa ciki? To don haka ya ƴan uwa ku gane cewa wato dokoki na addinin musulunci mutum na musu biyayya ne gurgudan yadda ya fahimci tauhidi. Shi yasa mai ahlar ke cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fard ainihi ka ahkami salati ila akhiri. In mutum bai inganta imaninsa ba, ko ya san fiqihu ya san menene, ba zai masa amfani ba. In mutum ya inganta imaninsa sai fiqihunsa ya masa amfani. Ina fatan kun fahimta da kyau. Fa inhum ata'uka lidhalik, in sun bi ka kan sallah din, fa alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Ba su labarin Allah ya wajabta musu wata sadaka da za a karɓa daga wajen mawadatansu a mayar da ita zuwa ga talakawansu. Wato kaga ɗaya daga cikin sunayen zakka kenan, ana kiranta az-zakatu, ana kiranta kuma as-sadaqatu. Ina fata mun fahimta. Allah ce wa qimu salata wa atu zakata warka Umar raki'in, kuma ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Kuma ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum as-sadaqat. Kuma ya ce in tubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Ko kace mata zakka ko kace mata sadaka, duk dai ita ce zakka din. Yadda Allah ya ambace ta da zakka ya ambace ta da sadaka, haka manzo Allah ya ambace ta da zakka ya ambace ta da sadaka. Kaga annan da ya ce inna Allah aftarada fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan, wata sadaka Allah ya wajabta musu, tu'khadhu min aghniyaihim, wadda ake karɓa daga wajen mawadatansu, fataraddu ala fuqara'ihim, sai a mayar da ita wajen talakawansu. To a nan gurin sai manzon Allah ya ambaci ababe guda uku: kalmar shahada da me? Da sallah da zakka. Sai bai ambaci aikin haji ba, bai kuma ambaci azumi ba, wanda idan an hada guda biyun nan da ukun su suke zama rukuni na addinin musulunci. To waɗansu malamai sun yi ƙoƙarin su ce a'a, manzon Allah ya faɗe su ne a biyar ɗinsu, sai dai masu riwaya ne suka taƙaita suka ambaci guda uku ba su ci ko biyan ba. Ibn Taymiyyah ya ce itikadin haka suka ne ga masu riwaya din. Lalle mai yadda masu riwaya umana'u ne cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina, ba za su takaita wani abin da manzon Allah ya ce kaza ba. Lalle ukun ya faɗa, sai dai saura da mai to idan ukun ya faɗa yaushe ya faɗe su? Sai waɗansu suke ba da ansar da cewa ya faɗe su ne a lokacin ba a riga an shar'anta azumi ba, a lokacin ba a riga an shar'anta aikin haji ba, haka waɗansu suka ce. Don haka a wannan lokaci akwai sallah akwai zakka, amma da azumi da aikin haji ba a shar'anta ba, da haka manzon Allah bai faɗa ba. To amma wannan magana ba ta da gindin zama, domin aiken da manzon Allah yawa Mu'az zuwa ƙasar Yaman an yi ne ko cikin shekara ta 9 ko ta 10, kamar da malamai suka yi saɓani. To ko a wannan lokaci tuna an riga an shar'anta azumi, domin azumi a cikin shekara ta 2 ne bayan hijira, kaga akwai shi. Kuma an riga an shar'anta aikin haji, an yi umarni da shi, illa iyaka shin annabi yayi ko bai riga yayi ba, amma an riga an shar'anta. Kaga maganar cewa a lokacin ba a shar'anta ba kenan bata taso ba. To menene ansa? Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ansar da za a iya bayarwa ita ce, a iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita ne akan ibadojin da ake yaƙar mutane a kansu. Ana yaƙar mutane akan kalmar shahada, In sun ƙiyinta kuma sun ƙi ba da jizya. Ana yaƙar mutane in suka yi taro suka ce ba za mu yi sallah ba. Ana yaƙar mutane gari guda in suka taro suka ce ba za mu ba da zakka ba. Duk yardarsu da musulunci sai an yi mai. Ba haka sai na Abubakar ba? Haka yi lokacin da zai yaƙi waɗanda suka hana zakka, Umar dan Khattab ya ce ya zaka yaƙi mutanen da sun shaida ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, ga suna sallah. Sai Abubakar ce ba zan rarrabe wanda ya rarraba tsakanin sallah da zakka ba, ba zan ƙyale shi ba. Wallahi naw mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqataltuhum ala man'ihi. Yace da za su hana ni da baibayi, shine al-iqal. A wata riwaya law mana'uni inaqan, da za su hana ni dan sabuwar haihuwa cikin tumaki ko cikin awaki, irin wanda da a lokacin manzan Allah da a ce yana karɓa yansu ce za su hana ni, da sai na yaƙe su akan wannan. Ashe a nan wurin manzan Allah ya taƙaitawa Mu'azu bin Jabal me wajibai waɗanda ake yaƙar mutane a kansu. Amma ba a ce ba yanzu da mutum yake yin azumi a yaƙe shi. Alƙali ya iya masa ta'aziri na wane yaƙi azumi, musamman kuma in gashi ya fito da rana ya karya alfarma wata Ramadana, an gan shi yana ci yana sha ba tare da uzuri ba, sai alƙali ya ladabtar da shi, dan ƙyale shi zai sa mutane su yi ta karya dokokin Allah. Amma shin akwai wani haddi da aka tanada ko cewa a yaƙe shi? Ba a ga wannan ba. Amma wanda yake yin sallah za a yaƙe shi. Da lokacin sallah zai fito zai shigo, mutum yana zaune lami lafiya, a ce tashi kai sallah, ya ce yaƙi. Ce baka yadda da ce na yadda da wajen ta tashi kai, ana ta cewa tashi kai tashi kai, in lokacin ta ya zo dab da fita bai tashi yayi ba, za a kashe shi. Waɗansu malamai suka ce ya yarda a lokacin, waɗansu suka ce ba dai ba, amma kisan da aka masa haddi ne da ya zama wulaƙanta sallah kenan. Ashe sai manzon Allah ya takaita wajen in za a fara kiran mutane a fi mayar da muhimmanci kan abin da ya fi girma. To menene ko ya fi girma? Wanda ake yaƙar mutum in ya ƙi yin shi, koko wanda ba a yaƙarsa, wanda ya fi girma? Wanda ake yaƙar shi. Da haka sai manzon Allah ya bayar da kulawa kan mai waɗannan ababe guda uku: kalmar shahada da sallah da kome da zakka. Kuma ta wani ɓangaren in ka kalla kalmar shahada kan da ita ne ake addinin gaba da in babu ita babu addinin. Sannan abu na biyu ita sai kuma sallah. Ita sallah kuma ita ce shugaba a cikin dukkan ibadoji da ake da gangan jiki. Zakka kuma ita ce shugaba a cikin dukkan ibadoji da ake da dukiya. Karya sallah barazana ne ga karya sauran ayyuka da ake da gangan jiki. Karya zakka barazana ne wajen karya sauran dukkan ibadoji da ake da me da dukiya. Sai manzon Allah ya ba da abin nan akan su na musamman wajen in za a kira mutane a fara kiran mutane zuwa ga wannan. To a yanzu ko waɗannan ababen guda uku ko da mu cikin musulmi suna buƙatar kiran mutane a kansu sosai da sosai. Ka kalli dai kalmar shahada yadda ake mata karan tsaye a garin nan saboda ba a san ma'anarta ba. Kuma ka duba sallah yadda mutane suke yin ta. Idan ka kama titin Malam Aminu Kano ko ka kama kowane titi ba titin Malam Aminu Kano ba, waɗanda suke bin masallacin Isa Rabi'u sallah ba sa iya zuwa masallacin ba sallan azhar da la'asar, kowa na ƙofar shagonsa. Wani ya kalli kudu, wani ya kalli arewa, wani ya kalli gabas, wani ya kalli gabas maso kudu, wani gabas maso arewa. Ba wanda yake kallon alƙibla daidai. Ko mutum yana sallah yana kallon mota. Dan Allah nan gurin an samu iqamatu sala, me ya hana ka rufe kantinka ka je masallacin? Haka idan ka je masallacin kantin kwari, haka idan ka je masallacin fage, haka idan ka je masallacin cikin gari, haka idan ka je kowane masallaci wanda koyarwar sunna bata mamaye wajen ba, sai ka samu ga mutum ga shagonsa ga masallaci amma ba zai bi ba, sai fito da yadda darduma a ƙofar shagonsa yana bin masallaci din sallah daga nan gurin. Kuma ba cikakken ruku'i, ba cikakken sujada, ba kulawa da ladabin rukunan sallah ma ana musu karan tsaye, ballantana wajibai da sauran ladubai. Wanda manzo Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Wanda suke sallan nan ku suna kallon titi, ba yanda za a yi su ba da tabbas din sallan nan da suka yi haka manzo Allah ya salla. To ka zo zakka kuma, yaya zakka take ita kuma? To kaga rushewar waɗannan ababan su ne za su rusa mana dukkan al'amuran mu musulmi. A yanzu inda za mu tsaya mu yaƙi kawunan mu kan sai mun tsayar da waɗannan al'amuran sun dawo daidai, to kwardinin mu zai dawo daidai. Kalmar shahada ta tsaya da gindin ta kyam, ba abin da yake mata barazana na shirka ko bid'a. Sallah ta tsaya kyam, zakka ta tsaya daidai, ana fitar da ita gwargwadon abin da ya dace a fitar kuma a bayar ga wanda ya cancanta a ba.
Mutanen da suke yin zakka ba su da yawa, wanda suke kuma ba duka suke fitarwa ba, wanda suka fitar kuma ba lalle ba ne su bayar ga wanda ya cancanta. Sai mutum ya fitar da zakka sai ya bayar ga malaminsa ko shehunsa, kuma kila shehunsa da ya ba zakkan nan ya fi shi kuɗi. Muridai da suke cikin talauci ba su samu komai ba. Su kuma shehunan ko 'ya'yan shehunan idan an ba su zakka ba wanda ya taɓa tara muridansa ya ce a ba su, sai dai ce su muridai neman albarka suke. To kai baka san albarka ka danne ka ba mu mu mana mu man. Ganin gurin damfarar mutane ake, wallahi tallahi damfarar mutane ake yi. To ya ƴan uwa musulmi, waɗannan al'amura guda uku ba ƙananan abu ne. Kaga yadda manzon Allah ya zana wa Mu'az bin Jabal su. Wani abu da ke cikin hadisin ya ce tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Anan sai malamai suka ciri hukunci guda biyu alal aqalli, ba wai dan su kaɗai kenan ba. Na farko, ashe ana karɓan zakka ne daga wajen mawadata a bayar da ita zuwa gawa, wato ba a karɓa daga mawadaci a ba mawadaci. Ashe duk mutumin da yake da wadata idan an ba shi zakkar karɓa, wallahi ya ci haram. Haka manzo Allah yake cewa la tahillu sadaqatu li ghani wala li dhi mirratin sawi. Zakka ba ta halatta ga mawadaci. Ka san kai kanka ka kai ka fitar kuma ka karɓe. Haka zakka ba ta halatta ga zi mirratin sawi, ma'abucin ƙarfi mai lafiyayyen gabbu wanda zai iya zuwa ko itace yayi ya zo ya sayar. Ya yake na ake ciki. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Ya za ka yi kenan? To kaga kenan tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, kalmar tu'khazu faturaddu, ana karɓa daga mawadatansu a bayar ga talakawansu. Wannan ya nuna akwai mai karɓa. Wane ne mai karɓa? Hukuma, waliyul amri, auliya'ul umuri. Mulkin Kano yana hannun wa? Gwamnan Kano ko sarkin Kano? Duk wanda kuka ce shine a hannunsa, shine ya zama wajibin sai karɓi zakka daga wajen mawadatan ya kuma rabawa talakawan. Wato ba alaka ce kaɗai da take gudana tsakanin mai kuɗi da talaka ba, in ya ga dama bayar, in ya ga dama ya hana. Gwamnati ce ke shiga ta yi ruwa ta yi tsaki. Ya zanto kowane mai kuɗi, kowane attajiri ana da lissafinsa. An san me yake da shi na kadara wadda ke sayarwa ke, an san me yake da shi na kuɗaɗe a banki. Yana da account a Bank of the North, yana da shi a Guaranty Trust, yana da shi a ina ne, kuma kowane banki an san me ke ciki. Shekara sai a je da haɗin kan bankin a samu bayani, tunda hukuma ce za a bata. Yanzu a nan duk wanda hukuma take son ta san account ɗinsa me yake ciki za a faɗa mata. A je kuma store store ɗin shi, buhu nawa ne ya taskance na masara ko na gero ko na dawa ko na sukari ko na shinkafa, katan nawa yake da shi wanda ga sanan ya ajiye don ya sayar, duk ayi lissafin su da kuɗin da ke hannu da kadar da ke ƙasa ta sayarwa, sai a yi lissafin su a ga nawa ne, sai a fitar da kashi 1 cikin 40 a ce shine zakarsa. Kafin ma a je wajensa ko bayan an je, ba ma sai ya ce kaza ne ba, kawai gwamnati za ta ce masa kaza ne za ka kawo, kuma dole ɗauka ya bayar. Wancan ma ya bayar, wancan ma ya bayar, wancan ma ya bayar, sai kuma a tara, sai kuma gwamnati ta kalli talakawan, sai ta raba gwargwadon buƙatar talakawa. Wannan shine aiki da idan an yi shi sai ga musulunci ya dawo da ruhinsa. In an rusa shi ko musulunci ba zai kwarjini ba. Sai ka ga babu gaba tsakanin mawadata da talakawa. Amma yanzu gabar da ke tsakanin mawadata da talakawa ba ganganuwa ba ce. Duk inda mawadaci ya wuce ya canza riga ya canza mota, talaka na jin haushinsa. Shi kuma ya san talakan na jin haushinsa, shi ma na jin haushin talaka. Duk gaba ake da juna, kowa na wa kowa kwafa a zuci. To saboda ba dokoki ake bi na Allah ba. Kaga sai sa aka ce tu'khazu faturaddu, a karɓa a bayar. Kaga akwai mai karɓa shine hukuma, akwai mai wanda za a mai raba kuma daidai shine hukuma. Daga nan ne aka samu sa'i ai, wanda yanzu sarauta ce a cikin ƙasashen mu, akwai sarautar sa'i amma babu aikin sa'i din.
Sa'i din ai mai zuwa ya karɓo zakka din kenan. Yadda manzo Allah ya tura Mu'az, haka kuma ya tura waɗansu sahabban ma ba ma dan kiran da'awa din ba, dan su je ma su fitar da zakka din. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inhum ata'uka lidhalik, in sun bi ka akan haka, fa iyyaka wa kara'im amwalihim. Kara'im jam'i na karima. Idan an ce karima daga cikin dabbobi, ita ce dukkan dabbar da take da siffa ta kamala. Siffa ta kamala game da dabba: yawan cin abinci, yawan nono, kyawun halitta, ƙiba, yawan gashi. Ababe guda nawa kenan? Biyar: yawan cin abinci, yawan nono, kyawun halitta, ƙiba, tarin gashi da yawa a bayanta. Wannan siffofin kamala kenan dabbobi. Duk dabbar da take irin wannan ce ta yi fice a cikin garke, to kai jami'in gwamnati in ka zo zaka fitar da zakkar mutumin da yake da dabbobi, baka ɗaukan wannan kasa cikin wanda zaka fitar. Ha kuma baka ɗaukan yan ƙanana irin kafi zuru ɗin nan ka ce zaka fitar. Ana zaɓen dabba ce ta tsaka tsakiya. Kaga adalci na addinin musulunci. Dai idan an ɗauki mafi tsadar, mafi inganci, mafi nagartar dabba, to an zalunci mai dabbar. Idan an ɗauki ramammiya watsatsiya cikin dabbobin, an cuci kuma talakan da za a ba. Sai aka ce a ɗauki tsaka-tsakiya. Manzan Allah ya ce da Mu'az, fa iyyaka wa kara'imu amwalihim, in sun yadda to ka kiyayi masu tsada cikin dukiyoyinsu, ma'ana cikin dabbobinsu, masu nagartar dabbobinsu ka kiyaye su, kar ka ce zaka ɗauke su ka ba a matsayin zakka. Wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunce shi game da jininsa, wanda aka zalunce shi game da dukiyarsa, wanda aka zalunce shi game da mutuncinsa, ka ji tsoron addu'arsa. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, don babu hijabi tsakaninta da Allah ita wannan addu'ar. Da mutum yayi, Ubangiji da Allah zai ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Na rantse da izzata da buwayata zan taimake ka koda bayan wani ƙaramin lokaci ne. To kaga wannan jumla ta ƙarshe kuwa tana cikin jawami'ul kalim na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi jawami'ul kalim jam'i ne na jami'. Idan an ce jami' a cikin kalmomi ko kalma a ce mata hadhihi kalimatun jami'a ko hadha kalamun jami'un, abinda ake nufi gashi takaitacce a lafazi amma mai yalwa ta fuskar ma'ana. Abinda yake lafazansa ba su da yawa amma ko ma'anarsa fa tana da faɗi. To Allah ya arzuta manzan Allah da jawami'ul kalim. Don faɗinsa cewa wata ke da'awatul mazlum ba ta tsaya a babin zakka kaɗai ba, ta shiga a cikin kowane abu na rayuwa ne. Kai ɗan kasuwa ne ma ya inci a kasuwanci, kana da kwanan awo na zalunci, wattaqi da'awatul mazlum. Kai mai sayar da man fetur ne, kana haɗawa da kananzir ko ka haɗa da wani abu wanda yake da zai lalata wa mutane injinan su, wattaqi da'awatul mazlum. Kai mai algushu ne, kai jami'in gwamnati ne, barawan gwamnati, barawan biro, wattaqi da'awatul mazlum. A'a, cutar matarka kake a zamanka da ita, cutar ɗanka kake, cutar makocinka kake, cutar wanka kake yi, wattaqi da'watul mazlum. Duk wanda kake zalunta ka kiyaye addu'arsa. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, babu hijabi tsakaninta da Allah. An gane ko? Bala ce akhrajahu, abin da ke nufi da Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito wannan hadisi. Walahuma an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala yawm Khaybar la u'tiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كلهم يرجو أن يعطاها فقال أين علي بن أبي طالب؟ فقيل هو يشتكي عينيه فأرسلوا إليه فأتي به فبصق في عينيه ودعا له فبرئ كأن لم يكن به وجع فأعطاه الراية فقال انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم ثم ادعهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم.
Walahuma an Sahal ibn Sa'ad, walahuma hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim an Sahal ibn Sa'ad, daga Sahal ibn Sa'ad ibn Malik ibn Khalid al-Ansari al-Khazraji, ɗaya daga cikin sahabbai mashahurai, radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala yawm Khaybar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a ranar da aka yi yaƙin Khaybar. Me ya faɗa? Yace la u'tiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasula wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Lalle a gobe zan bayar da tuta ga wani mutum da Allah da yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma suke son shi. Gobe zan bayar da tuta ga wani mutum da yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma suke son shi. To shine malamai suke cewa cikin waɗannan al'amura guda biyu menene yafi falala? Ka zama kana son Allah da manzansa, ko kuma ka zama Allah da manzansa suna son ka? Wanne fi, na ɗayan ko na biyun? Na biyun. Domin kasancewar kana son Allah da manzansa ba ka da tabbas ko ka gina soyayyar a bisa ga tsarin da Allah ya ce, ko ya karɓa, ko ya yadda, ko bai yadda ba. Amma in kana da tabbas ɗin Allah da manzansa suna son ka, to kana da tabbas kenan. To kaga idan haka ne Allah da manzansa suna son ka shine falala. To me yasa manzan Allah yake banci Ali bin Abi Talib, tare da cewa dukkan mummuni, dukkan mummuna Allah yana son sa, manzan Allah ma na son sa. Allah na son masu jihadi tun daga lokacin annabi har zuwa tashin kiyama. Inna Allah yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. To da mai Aliyu ya ɗara ku in dai a wannan gabar ce?
Tabbas daga bakin manzon.
Amsar da zaka bayar shine da abin da Aliyu ya ɗara mu shine shi ya samu tabbas min haithu ta'ayin, manzan Allah ya ayyana shi cewa Allah da manzansa na son shi. Mu ko muna cikin rububi. Lallai Allah na son mu ne gaba ɗaya, amma ka iya bai kanka garanti sai da nassi. Ina sa rai tunda a cikin rububi ne ba ayyana ni aka yi ba. Inda manzan Allah ya ayyana ni to tabbas kenan, amma manzan Allah bai ayyana ba, me kake yi? Sa rai, zato, kyautata kanka zato kake cikin rububi ne. To Allah sa mu shiga a rububin ma gaba ɗaya. A ce kan Allah da manzansa suna son ka, ai ba ƙaramin gata ba ne wannan. To ashe kaga falalar da manzan Allah yake banci Aliyu da ita a nan gurin, wato ba wai falala ce da za a ce Aliyu yake banta da ita ba banda sauran mummune, dukkan mummune suna ciki na da na yanzu. Amma falalar da ta tabbata a nan gurin, wato cewa an ayyana shi cewa gashi shi, sauran jama'a kuma an ƙyale su suna lalube a duhu da zace-zace. Ina fata an fahimta, kowa na ƙoƙarin ya kyautata kansa zato. Abu na biyu kuma da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce wannan hadisi, wannan gaba tana ɗaya daga cikin mafi manyan dalilai da ake mayar da martani da su ga annawasib. Annawasib wani ɓangare ne cikin khawarij waɗanda suke musguna wa Ahlul Baiti, ko musamman Ali bin Abi Talib, suke musguna wa zurriyar gidan manzon Allah, suke musguna wa ahalin manzon Allah. To wannan hadisin na mayar da martani akan su, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓanci Ali bin Abi Talib da wata falala. Ina fata an fahimta. Kaga ya zama raddi akan annawasib kenan, masu musgunawa Ahlul Baiti ko masu musgunawa wato ainihin zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Ali bin Abi Talib yana cikin Ahlul Bait. La u'tiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Gobe zan bayar da tuta. Akan ce ar-raya, akan ce al-liwa. A wata riwaya cewa inni dafi'un gadan liwa ila rajulin yuhibbu Allah wa rasula. Gobe zan bayar da tuta. Al-liwa'u bil hamza a ƙarshe, wannan kuma ar-raya ga ta a rubuce a gaban ku. Shine sukan ce, akan ce al-liwa ga tutar da yan an ga dama a linke ta, yan an ga dama kuma a sake ta. An gane ku? Amma ar-raya Galibi tuta ce wadda take a miƙe take, kullum a buɗe take haka, kamar an sa wani abu wanda ya tsayar da ita kyam, ba ta limkuwa, ita ce arraya. To kuma akan bayar da raya ne a wancan lokaci ga wanda shine shugaban kwamandan yaƙi kenan, shi yake riƙe tuta, saboda komun an yi rimtsi in ya ɗaga ta da sai a taho, duk yadda wuri ya rikice kenan. Shi yasa ba a yadda ta faɗi. Da zaran an kwamandan yaƙi ya yi shahada, sai a samu wani jarumi ya maza ya karɓa. In ya ga wanda ya fi ni cancanta, sai in ce riƙe, kai ya kamata ka cancanta. Dan da nan an kulla mu baya a ta gaggawa kenan, a ci gaba da yaƙi kenan. Irin yadda ake kenan a gazo mota, manzon Allah ya bayar da tuta ga wato ainihin Zaid bin Harisa, ya ce in an riga an gama da shi a wajen yaƙi, to ku sanya Ja'far ibn Abi Talib. Idan an gama da shi a wajen yaƙi, to ku sanya Abdullahi ibn Rawaha. Idan an gama da shi a wajen yaƙi, ya ce to kuma ku zaɓarwa kanku wanda ya dace. Duka guda uku nan kuma sai da suka yi shahada, amma tutar bata faɗi ƙasa ba. Lokacin da Zaid ya yi shahada, dandanan Ja'far ya shafa. Lokacin da Ja'far ya yi shahada, Abdullahi bin Rawaha ya shafa. Lokacin da ya yi shahada, sai Khalid bin Walid ya karɓa. Ana can wajen yaƙi tafiyar wata ɗaya, manzan Allah ana nuna masa abin yana gani ganin ido kamar gashi a gabansa, yana baiwa sahabbai labari, ga Zaid bin Harisa can, to amma yayi shahada, ga Ja'far ya karɓa yayi shahada, ga Abdullahi bin Rawaha amma yayi shahada. Can sai ce akhazaha sayfun min suyufillah, wani takobi cikin takubban Allah ya cafe ta, wani takobi cikin takubban Allah, sai aka ce saifullahi. Kaga kambe ne da manzon Allah bai wa Khalid ibn al-Walid kenan. Ga shugaban waliyan Allah kenan, awliya'ullah kenan, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Yaftahu Allahu ala yadayhi, Ubangiji ta'ala zai bashi nasara. Akan ce alfatahu ana nufin cin nasara, an gane ko? Rabbana ftaha bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ya Allah, taimake mu tsakaninmu da mutanenmu, ka taimake mu akan su kenan. Allah zai bayar da nasara a hannunsa. Fabatan nasu, da mutane suka ji wannan labari, sai gaba ɗaya mutane suka kwana ya duku na lailatahum, suna ta tattaunawa a daren su gaba ɗaya, shine ya dukuna, suna ta tattaunawa cikin daren. To wa za a ba wannan tuta gobe? Har Umar dan Khattab ya faɗa cikin hadisin Muslim, ya ce wallahi ban taɓa son shugabanci ba sai ran nan. Tun da nake a duniya ban taɓa son in samu shugabanci ba sai wannan karan, dan in dace da fallan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Shine yadukuna lailatahu. To kaga ne ce fa batan nasu, lafazin annas ba ya shafi kowa da kowa ba, muna wajen a lokacin sai aka ce wannan am urida bihil khas, an ce annasu amma ba ana nufin dukkan mutane ba, sahabban da suke wurin, domin su ne suka kwana suna tattaunawa, wanda kuma baya wajen baya san me ake ciki. Ayyuhum yutaha, wanne cikin su za a baiwa? Tattaunawar tasu kenan, suna ta tattauna ayyuhum yutaha, wannan su ne za a baiwa. Falamma asbahu, yayin da suka wayi gari, gadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, gaba ɗaya sai suka yi sammako, shine gadau wa gadau ala hardin, gadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi jijjifi, suka yi sammako zuwa wajen manzon Allah, kulluhum dukkaninsu, a kulluhum yarju an yutaha, kowannen su yana fatan ina ma a bashi wannan tutar, ba wai dan yayi shugabanci ba, a'a, kawai dan ya dace da rajulun yuhibbu Allah wa rasula wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Duk an je an tattaru. Fa qala, sai manzon Allah ce aina Ali bin Abi Talib, ina Ali bin Abi Talib? Wannan ita ce falalar. Duk ga mutane sun zo, shi baya nan ma an ce ina yake. Kaga baka kasa isa rabanka, baka ƙetare arzikinka, tunda sauran rayuwarka sai a sa cuta jikinka baka wayi gari da lafiya ba. Ma'ana baya wurin ba manzo Allah ce aina Ali bin Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Faqila, sai aka ce huwa yashtaki ainihi, ai yana fama da ciwon ido, bai ma zo ba nan. Da cewa ma ba zai je yaƙin ba, sai da manzon Allah ya fita daga baya sai bi manzon Allah, amma ya da zango a hanya saboda yana fama da ciwon ido, bai riga ya zo wajen ba. Fa arsalu ilaihi, sai suka aika wajen Ali bin Abi Talib, fa utiya bihi, sai aka zo da shi, fa basaqa fi ainihi, sai manzon Allah ya tofi a cikin idanunsa guda biyu. Fa basaqa, albasqu wato tofi kenan. Yaya ake yin sa?
Ya ake tofi? Eh? A iska ba tare da yawo ba shine albasku kenan. An gane ko? Kada mutum daga wannan na Hausa kenan yawo ka zubar. A tup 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 tup, wato na fitar da sauti dan kuji, amma ba dan yana da sauti ba. In ba da sauti, wato in ya karanta sai ya tofa kenan. Kar ka je an sa ka yi tofi ka jika mutum da yawa. Iskar ita tafi muhimmanci, iskar da ke fitowa daga baki. Iskar da ke fitowa kila baya hana a sami yawo ɗan kaɗan, amma wannan yawo ɗin laisa hul maqsud, iskan da ke fitowa ɗin. An gane ko? Manzon Allah sai ya addu'a kenan, ya tofa masa a idanunsa. Wa da'alahu, yayi masa addu'a. To me ya fara yi? Tofin sannan addu'a, ko addu'a sannan tofi? Addu'a za a fara yi sannan tofi. Amma da ya ce fa basaqa fi ainihi wa da'alahu, a nan gurin shi mai riwaya yana so ya faɗa mana abin da manzon Allah ya ajimlace ba tare da tantance wanne ya fara yi ba. Amma abin da aka saba shine a yi addu'ar sannan a tofa. An gane ko? Fa bari'a, nan take sai Aliyu ya warke. Ka allam yakun bihi waja'un, kai ka ce dama babu wani radadi ko ciwo tare da shi. Kaga wannan na cikin alamun min alamin nubuwa kenan, alama cikin alama ta annabtaka. Fa atahu raya, sai manzon Allah ya bashi tuta. Fa qala, ya ce da shi unfuz ala rislik, unfuz je ka, ala rislik, a bisa ga natsuwa da bin abu a sannu. Malamai suka ce wajen jihadi akwai bukatan natsuwa, ba a bukatan garaje mara amfani. Ana yin garaje mai amfani inda ya dace a yi shi, inda ya dace a yi sanda sadab sadab a yi sada sadab, inda ya dace a tafi a guje a tafi a guje, inda ya dace a yi kaza a yi kaza. Amma kowanne motsi a fagen yaƙi ana son a auna shi ne don a yi motsin lokacin da ya dace. Ko da ya da zango, a ya da zango a lokacin da ya dace, a tashi lokacin da ya dace. Domin kuskure na minti 5, mutum ya yi jinkirin minti 5 ko ya yi gaggawa da garaje na minti 5 na iya haifar da rashin nasara a wajen yaƙi. Ina fata an fahimta, na iya haifar da rashin nasara a wajen yaƙi. Unfuz ala rislik hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a tsakiyar garin su, bisu aure ne ba kawai Ali na tsakiyar gari da sojojin yaƙin sa. Domin idan aka ji labarin zaka zo, kafin ka shigo ba sai a ɗauki mataki ba. To amma idan ka riga ka shigo tsakiyar gari fa, duk wanda ka shigo tsakiyar gidansa za ku yi yaƙi, ka riga ka karya shi, sai sa'a zai kwaci kansa. Duk wanda ka shigo tsakiyar garinsa sannan za a fara yaƙi, ka riga ka karya shi. Amma kafin ya shigo a hanya ka make shi, to ka riga ka abin nan kenan. Amma har ya shigo tsakiya to magana ta kare. Sun mad'uhum ila islam, sannan ka kiraye su zuwa ga musulunci. Wannan riwaya sai ta ce sun mad'uhum ila islam, a madadin ta ce sun mad'uhum ila an yuwahhidullah, a madadin ta ce sun mad'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah, sai ta ce sun mad'uhum ila islam. Sai wannan ya nuna mana cewa ad-da'watu ila islam da ad-da'watu ila shahadati Allah ilaha illallah da ad-da'wa ila tauhidillah dukkan su menene? Abu ne guda ɗaya. Sai manzon Allah ya nau'anta salon zance, a ce ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, bai ce al-islam ba, sai ce shahadati Allah ilaha illallah. A ruwa ya ce ila an yuwahidullah, a nan ku sai ce thumma du'uhum ila al-islam, dan a nuna musulunci baya yiwa sai da kalmar tauhidi. An fahimta ko? Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillah, ka ba su labarin abin da ya zama wajibi akan su na haƙƙin Allah ta'ala fihi a cikin musuluncin. Fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan, wallahi Allah ya shirye mutum ɗaya tak ta hanyar ka, khairul laka min humrin na'am, ya fi maka alkhairi sama da jajayen raƙuma. Humr, ha'un din an mata dhamma, mimun din an yi mata sukuni, jam'i ne na al-ahmar. Inda zaka ce humur, mimun din kai mata dhamma, ya zama jam'i na himar. Kaga sai ku kiyaye wajen karantawa kenan. Fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am, ba humurin na'am ba. In ka ce humurin na'am, kai dhamma kan mimun, ya zama jakai kenan. Ka annahum humurun Mustanfira farrat min qaswara. Kaga humur jam'i na himar, amma humr jam'i na al-ahmar. An gane ko? Me yasa manzon Allah ya buga misali da jajayen raƙuma? Ba wai ana nufin ka samu raƙumi jajawur ba, raƙuma ne wanda suke da launin da yake karkata zuwa ga jaja-jaja. To irin wannan raƙuman a wajen Larabawa a da sun fi kima, sun fi daraja, sun fi tsada. Sai manzon Allah ya ja hankalinsu da abin da za su iya fahimta a daidai wannan lokacin. Amma abin da ake nufi ya fi mutum ɗaya shiri ta hanyar ka ya fi maka alkhairi sama da dukkan wata dukiya mai tsada ta duniya. In garin ku raƙuma ne, ya fi maka raƙumi. In garin ka motoci ne, ya fi maka kowace irin mota. In garin ku jirage ne, ya fi maka kowane irin jirgi. In garin ku kwamfuta ne, ya fi maka kowane irin kwamfuta. In garin ku menene, duk abin da ake ji da tsada a garin ku shine mai kima. Shiryuwar mutum ɗaya ta hanyar ka ya fi maka ka samu wannan abu. Ina fata an fahimta. Mala ya ce ayyadukuna, da ya ce yadukuna na ayyakhuduna, suna ta tattaunawa, shine yadukuna lailatahum gaba ɗaya. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula ta farko, anna da'wata ila Allah tariqu man ittaba rasulullah, kira zuwa ga Allah tafarki ne na wanda yake biyayya ga manzon Allah. Duk mai biyayya ga manzon Allah yana kira zuwa ga Allah tsantsa, baya kira zuwa ga kansa, baya kira zuwa ga kungiyarsa ko malaminsa ko abin nan dinsa. Duk ƙungiya sai a gina ta kan wata awanu alal birri wa taqwa. Mun yadda mun kafa ƙungiya, za mu yi aiki na addinin musulunci, amma ita ce musuluncin ko ita ƙungiya ce a cikin musulunci? Ba ita ce musuluncin ba. Ma'ana ƙungiya ce da aka kafa ta a cikin musulunci dan aiwa musulunci hidima, sai mu tafi kan wannan ka'idar. Amma in ɗauka sai wanda ya shigo ƙungiya ta ne ya daidai, wanda bai shigo bai daidai ba, wannan a nan kuskure yake. Ba ka kafa ƙungiya dan aiki ba ne ba yake kuskure. Ga kungiyoyi nan da yawa na musulunci, amma abin da yake kuskure ɗauka cewa ba wanda yake musulmi sai dan ƙungiyar ka. To wannan ko mutum bai san lokacin da yake yin haka ba, bai san lokacin da yake haka ba. A hankali a hankali sai shaidan ya zo ƙawata maka abu, har sai kaga kana nemo ayoyi da za su goyi bayan ƙungiya, bayan da ayar da ƙungiyar wayar riga wani zuwa aya. Da ya kamata kafin ka kafa sai ka nemi aya, amma sai da ka kafa aka zarge ka sai kai me, sai kake nemo aya daga baya. Da ba wanda ya zarge ka da babu ayar da mutum zai nema. To wannan shine kuskure da ake samu. To ballantana kuma ɗariƙu wanda su abin ya yi muni matuƙa, ya wuce yadda masu ƙungiyoyi suke ƙungiyoyinsu. Allah ya tsare mu. Athaniya, na biyu, at-tanbihu alal ikhlas, fadakarwa game da ikhlasi. Li'anna kathiran minan nas law da'a ila al-haqqi fa huwa yad'u ila nafsi. Domin da yawa daga cikin mutane da zai yi kira zuwa ga mutane, zuwa ga gaskiya, to zaka samu fa a fakaice yana kira ne zuwa ga kanshi, amma ya fake da gaskiya din dan ya kirayi mutane zuwa ga karan kansa. To wannan shi yasa kowane mai kira dole ya rinka yin wa kansa hisabi a kowane yini, a kowane dare tsakaninsa da Allah. Lokacin da ka zo kwanciyar barci, ka kalli ayyukan da kai ka kaf na da'awa, daga wa'azi da karantarwa da lacca da komai, ka ga gaskiyar niyyarka tsakaninka da Allah ko rashin gaskiyarka. Kai ne ka fi kowa sanin kanka, ba wanda ya san ka sama da kanka sai mahaliccinka. Yanzu lokacin da kake tunanin kana mu'amalantarsa ne da tunaninka, ga ayyukan da kai, ga kabarbari da mutane suka yi da daɗi ko haushi da suka ji, kai kuma yanzu ya rage tsakaninka da Ubangijinka, dan shi kai ko dan mutane kai. In kayi ne dan mutane, in kayi ne dan kabarbarinsu, dan zugar su ko dan ka ba su haushi, to iyakaci kenan a duniya ka ba su haushi, amma baka da lada a wurin Allah. Iyakaci kenan a wurin Allah ka burge su in nan ka burge su kai, amma baka da lada a wajen Allah. Don mai karantarwa, don mai wa'azi, don mai faɗakarwa, haka ake son ya ɗauka a zuciyarsa. Dan dole ne waɗansu su ji haushi, yan hamayya za su ji haushi. To wani bai ankara ba sai ya ga cewa to me zan ƙara faɗa su ji haushi, me zan ƙara faɗa su ji haushi, me zan ƙara, innamal a'malu kuma sai zanto yanzu niyyar ka shine ka faɗa su yi me, su ji haushi. Shikenan sai Allah ya ƙyale ka, baka da ladan komai, ka ɓata yawon bakinka, makogaranka yayi zafi, ka hana idan ka barci ba tare da ladan komai ba. Wani kuma abin da yake kallo, me zan faɗa dan mabiyansa ci gaba da zama kar su wargaje, kullum sai ya zaɓo abin da zai faɗa su ji daɗi, ya faɗa a yi kabbara a ji daɗi, a gincire a yi dariya. To kullum yuridul muhafaza ala sha'abiyyatihi, yana son yaya zai riƙe adadin mabiya ɗin nan kar su ragu. To kullum me zai zaɓo ya faɗa. In ya zanto wannan shine manufarka tsakaninka da Ubangiji, baka da ladan komai ranar tashin kiyama.
Sai in ya zanto niyyarka shine Ubangijinka. Wanda ya ji haushi ba nufin ka ba ne ya ji haushi, tsautsayi ne kawai ya ji haushi. Wanda ya ji daɗi ba nufin ka ba ne ya ji daɗi, dace aka yi ji daɗi saboda ka faɗi gaskiya. Amma ko ya ji haushi baya canja ma aikinka, wancan kuma ko ya ji daɗi baya canja ma aikinka. Kana nan akan ka'idar ka ta Qur'ani da hadisi bisa koyarwar manzanka. To wannan ita ce da'awa ta gaskiya. Wanda duk ya ci nasara ya murkushe zuciyarsa, innan nafsa la'ammaratun, ya murkushe shaidaninsa. Manzon Allah ce cikin ku babu wani a cikin ku face illa ma'ahu qarinu, akwai shaidan tare da shi. Sahabbai suka ce yanzu kai ma akwai shaidan tare da kai? Manzon Allah ce ko ni akwai shaidan tare da ni, sai dai ni Allah ya taimaki shaidanin nawa ya musulunta, baya umarta ta sai da abin kirki. Mu ko namu ba mu da tabbas. To ga zuciya, ga shaidan na tare da mutum, ga kuma can shi iblis babban, ga shayatinul insu wal jinni suna kewaye da mutum. Ai sai mutum yayi da gaske ne, sai ko mutum ya fake da Allah, ya koma gare shi yana roƙonsa asabat, tabbatuwa akan mabda. Kana roƙonsa cikin dare daga kai sai shi, cikin sujada, a cikin qiyamul layl ko cikin wata sallar ka ta farilla, ya Ubangiji ba ni daman tabbatuwa akan tafarkinka da tsarkake niyya wajen yi wa addininka hidima, kar in yi abu dan wani ji haushi ko dan wani ji daɗi ko dan in fasanta wani ko dan in faranta wani, sai dan neman yadda. Cikin mu wa yake tashi cikin darewa kansa wannan addu'a? Ba gata da za ka kai wa kanka a duniya sama da wannan. Dan a zahiri za ka gashi aikinka na kirki ne, sai an tashi ran tashin kiyama sai ka samu ba haka ba ne ba. Tunda manzon Allah ya lissafa mutum uku cikin waɗanda su ne za a fara konawa a cikin wuta idan kowa kowa ya gansu. Mutum uku na farko, Ubangiji ta'ala ba shi Qur'ani, ya kware da Alqur'ani din, karantawa, fassarawa, juyawa, bayyanarwa, faɗakarwa. Ubangiji ta'ala zai ce gashi na baka kyautar wannan littafi, me kai da shi? Ya Allah, na faɗakar, na karantar, na wa'azantar, na ja hankali. Dan ni kai ko dan a ce kayi? Sai Allah dan kai ne. Allah zai ce kazabt, ƙarya kake, kayi ne dan a ce wane gwani ne na gwanaye, wane gangaren ne, wane kaza ne, illa iyaka kenan an faɗa, zo ka tafi wuta. Sai a kirawo wanda aka bai mu dukiya. Ubangiji ta Allah ba mutum dukiya, ya gina masallaci can, ya gina makaranta can, ya yi wannan, ya yi wannan, ayyuka na addini na ta yi na hidima, ba kankantawa. Tun yana yin na bid'a har ya fahimci sunna yake yin na sunna, komai yake, amma kuma yana yi ne dan a ce wane ya fi bunƙasa, wane ya fi jarunta, wane ya fi kyauta, wane ya fi kaza. Allah zai tambaye shi a gaban mutane, ba wai dan bai sani ba, dan wa ka kashe dukiyarka? Sai ya Allah na kashe dan kai. Allah zai ce kazabt, ka kashe ne dan a ce wane mai kyauta ne ko dan a ce wane mai hidima ne ga addinin dukiya, zo ka shiga wuta. Sai a kirawo na ukunsu. Na ukunsu shine jarumi da ya fita fagen yaki, ya yi amfani da karfinsa, shi ba ilimi ya amfani da shi ba, karfinsa ya amfani wajen ba addinin musulunci kariya, ya hana ido barci wajen kare wani shinge na musulunci kar a keto wa wannan shingen iyaka, wajen kare wata ƙasa ta musulunci kar a keto mata, wajen kare alfarmar ko masallaci ko makaranta ko gidan marayu ko gidan gajiyayyu ko wata dukiya ta musulmai, ita ya hana idansa barci, ya amfani da ƙarfinsa da kwakwalwarsa wajen karewa. Za a tashe shi ranar tashin kiyama, Ubangiji ta'ala ya ce dan wa kai wannan? Ya ce ya Allah na yi ne dan kai. Ce ƙarya kake, kai ne dan a ce maka jarumi, kuma an faɗa. To wannan su ne farkon mutane guda uku da za su shiga wuta ranar tashin kiyama. Da haka kamar yadda na faɗa muku turan nan, malamanmu da suke wa'azi sai mun rinka yi musu addu'a cikin dare tsakaninmu da Allah. Addu'ar da za mu rinka yi musu wani lokacin tafi kyauta ta kuɗi da za mu ba su. Ba wai dan za su buƙatar kuɗi ba, suna da buƙatar kuɗi, amma ina nufin tsayuwarsu akan tafarki madaidaici, wannan shine abin da yake mai wahala. Duk wanda ka ga tsaya kan tafarki madaidaici ba dabararsa bace ba, gam da katar ne na Ubangiji. Duk wanda ka ga ya kauce ba dolancinsa ba ne, ba wautarsa bace ba. Ubangiji ta'ala ya so ya jarrabe shi ta wannan ɓangaren. Ya Ubangiji, kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. To wannan shine abin da kowa zai sa a zuciyarsa. In kun ga kun ci nasara daga Allah ne, ba iyawar ku bace ba. In kun ga karaya ta zo muku, to kuma ya so ya jarrabe ku kenan. Kada karaya ta zo mana wani ya ɗauka a dama sun zagi wane, sun ci mutuncin wane, ai sai kaza ta faru. Kar nasara ta zo Kuma wani ya ɗauka cewa a abin da ya sa muka ci nasara ai dan mun isa, dan muna da kaza, dan muna da kaza, dan muna da kaza, dan ina da kaza. Wannan baya jawo wa mutum alkhairi a shi shi kadai ko kuma al'ummar su. At-tanbihu alal ikhlas, fadakarwa game da ikhlasi kenan. Li'anna kathiran minan nas law da'a ila al-haqqi fa huwa yad'u ila nafsihi. Domin da yawa daga cikin mutane ko da a zahiri kana ganin yana kira zuwa ga gaskiya, amma a niyyarsa tsakanin shi da Allah yana kiran mutane ne ga kanshi, amma ya fake da gaskiya don ta tara masa jama'a. الثالثة مسألة uku, annal basirata min al-fara'id. Wato basira da ka gani, ilimi mai amfani da muka fassara basira da shi, min al-fara'id, yana cikin abu wajibai. Tunda da'awa wajibi ce, kuma baya yiwa kai da'awa sai da mai, sai da basira. To kaga wajibin da'awa baya yiwa sai da wani wajibin na biyu, shine mai basira. Ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajib. Da haka neman ilimi wajibi ne a wurin mai karantarwa, a wurin mai wa'azarwa, a wurin mai faɗakarwa. Kada yawan jama'a ya sa mutum ya daina muzakara, ya ɗauka ai duk abin da ya faɗa ma kabbara za a yi. Ilimi ɗin amana ce, sai ka binciko koyaya, ka leƙa ka leƙo koyaya, ka faɗa mutane hakikanin gaskiyar da ka kai gare ta, ko da ta saba wa aikinka na zahiri, ko da in ka fassara aya kirikiri za a ga cewa kai kanka aikinka ya warware ta, dole sai ka fassara. Sai ka yi ƙoƙarin ya zaka ka gyara kuma a samu tawfiki tsakanin aikinka da ayar. Amma maganan ka ɓoye ta bai taso ba, dan ɓoye ta laifi ne da ya fi laifin kuma wancan rashin aiki da ita din, don akwai la'ana a ciki. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa allazina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. الرابعة مسألة هدو من دلائل حسن التوحيد كونه تنزيها لله تعالى عن المسبة. Yana daga dalilai da ke nuna kyawun tauhidi kasancewarsa tsarkake Allah ne daga nakasa, almasabba nakasa, zagi. Zagi kuma ai shine nakasa mutum kenan. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, anna min qubhi shirki kaunuhu masabbatan lillah. Yana daga cikin munin shirka kasancewarsa wato zagi ne ga Ubangiji ko nakasa ne, sanyawa Ubangiji nakasa ne. Domin da a ce motar ka taka ce ta kai kadai, da a ce motar ka haka haɗa kuɗi kuka yi kuka saya kai da wanka ko kai da ƙaninka ko kai da abokinka, cikin biyun wanne ya fi kamala, na farkon ko na biyu? Ka mallaka kai kadai ya fi kamala sama da me a ce ko biyu kuke mallakar abu. To in ka gane wannan zai baka saukin ka gane ashe sanyawa Allah kishiya tawaye Allah ne, ba kammala shi ba ne ba. In ka sanya masa kishiya da zaka kira shi irin kiran da ba a yi wa kowa shi sai Allah, ka roƙe shi abin da ba a roƙa a wajen kowa sai Allah. Yanzu ka ɗauko wata fawa ne ta Allah sai ka kasa ka ba waɗansu bayi cikin bayin Allah. Lokacin da ka ɗauka ka bai wannan bawan, daga ina ka ɗauko? Ba daga wajen Allah ba? Yanzu ka rage na Allah ɗin kenan dan ka ba wani. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi, ya ce dan adam yana zagi na, dan adam yana ƙaryata ni. Haka Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi. Dan adam yana cutar da ni, dan adam yana zagi na. Yace amma zagi na din da dan adam yake yi, da yake cewa ina da ɗa, ya ce ni ko ba na da ɗa, na fi ƙarfin in riƙi ɗa. Amma cutar da ni da dan adam ke yi, da yake cewa ba zan iya tayar da shi ba bayan mutuwarsa. Ababen nan guda biyu Ubangiji ya faɗi cikin hadisul qudusi. Da haka bai dace mu sanya ma Allah kishiya ta kowane irin abu. Dukkan wanda ba Allah ba, annabi ne, manzo ne, waliyi ne, mala'ika ne, aljanna dan adam ne, sama ne, ƙasa ne, ka'aba ce, alaƙar su da Allah alaƙa ce ta mai halitta da abin halitta. Mai halitta din shine Allah, duk wanda ba shi ba ko me abin halitta, Allah ne ya halicce shi. Aujadahu ba'da an lam yakun, ya samar da shi da ko babu shi. Ashe ya samar da shi ba dan yana bukatarsa ba, domin da yana bukatarsa da me yasa aka yi lokacin da babu shi? Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Haka kuma Allah ce da Annabi Zakariya, wa qad khalaqatuka min qablu wa lam taku shay'a. Na halicce ka tunda alhalin da babu kai, sai na samar da kai. Ashe ba sai da Allah ya yi halitta ba ne sannan ya samu sunan Khaliq, da can shi Khaliqu ne kafin ya halitta. Ba sai da Allah ya halitta ba ne ya samar da sama da ƙasa ya samu sunan Qadir ko Qadir, dama can shi Qadirun da Qadirun ne tun kafin halittar sama da ƙasa. Ina fatan kun fahimta, wanda shi ke nuna kamala da buwaya din. Duk wanda ba shi ba yana da farko, to sai ka zo ka sa su kafaɗa da kafaɗa da Allah, ka tawaye Allah kenan. To wannan shine munin shirka. As-sadisa, mas'ala ta shida, wa hiya min ahammiha, mafi muhimmancin mas'ala kenan, ibadul muslimi anil mushrikin la yasiru minhum walau lam yushrik. Nesantar da musulmi daga mushrikai, kar ya zama cikin su ko da bai yi shirka ba, domin zaman ka tare da su suna shirka yana jawo maka fushin Allah ko da kai baka shirka din. Zaman ka tare da masu shan giya suna sha yana jawo maka fushin Allah ko da a lokacin kai baka sha din. Zaman ka tare da masu sabo suna saban yana jawo maka fushin Allah ko da kai baka cikin sabon a lokacin. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma al-qawmi adh-dhalimin. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, kaunu tauhid awwala wajib. Kasancewar tauhidi ne shine farkon wajibi. A ina muka fahimta ka? Da ya ce innaka tati qauman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, ya ce as-salatu, ya ce az-zakatu, sai ce shahadatu an la ilaha illallah. Ashe farkon wajibi a duniya shine me? Shahadatu an la ilaha illallah. Kaga sabanin yan ilmul kalam, waɗansu suka ce farkon wajibi ashak, kai shakka. Idan kai shakka sai ta zama matattakala ta bincike, idan kai bincike sai ka samu yaƙini na cewa Allah ɗaya ne. Falsafa kenan, ilmul kalam kenan. Waɗansu suka ce farkon wajibi an-nazar, ka kalli sama shine farkon wajibi, ka kalli ƙasa, ka ga yanayin halittar Ubangiji, yadda ya halicci sama, ya halicci ƙasa, gwanintar saujan saukar da ruwa da fitar da tsirrai. Sai wannan ya ja hankalinka cewa zuwa ga waɗannan masnu'at din babu yanda za a yi su samu illa min sane. To wannan sane din huwa Allah ta'ala, amantu bihi. Kun gane? Amma malaman tauhidi suka ce a'a, farkon wajibi ba wani annazur, ba wani menene, farkon wajibi ka shaida kawai, ka yi nazari ne don ka samu yaƙini. Ina fata an fahimta. Annabi Ibrahim ya ce rabbi arni kaifa tuhyil mauta, nuna mun yadda kake rayar da matacce. Sai Allah ya ce a walam tu baka yadda ba? Sai Ibrahim ya ce me? Bala walakin liyatma'inna. Ce na riga na yi imani, amma so nake zuciyata ta ƙara nutsuwa akan imanin. To kai ma in kai imanin sai ka zo ka kalli saman, ka kalli kasan, sai zuciyarka ta ƙara nutsuwa akan imanin. Amma sai ka tsaya kai ta kallo, to ka yi ta kallo, ka gama kallo baka zo ka furta kalmar shahada ba kuma ka mutu, ina amfanin kallon? Ko kana ta shakka, kana ta shakka har ka mutu baka je yaƙinin ba, ina amfanin shakkar? Ina fatan kun fahimta. Farkon wajibi shine tauhidi. As-samina, mas'ala ta takwas, annahu yabda'u bihi qabla kulli shay'in hatta salah. Mai da'awa zai fara kiran mutane zuwa ga tauhidi kafin komai, hatta sallah ba da ita zai fara ba sai da tauhidi. At-tasi'a, mas'ala ta tara, anna ma'ana an yuwahhidullah, ma'anar an yuwahhidullah ma'ana shahadati Allah ilaha illallah, ma'anar shahadatu Allah ilaha illallah daidai wa daidai kenan. Al-ashira, mas'ala ta goma, annal insana qad yakunu min ahli al-kitab wa huwa la ya'rifuha aw ya'rifuha wa la ya'malu biha. Mutum ya iya zantowa yana cikin ahlul kitab gashi bai san kalmar shahada ba, aw ya arifuha ko ya santa, wala ya'malu biha, baya aiki da ita. Shi yasa wannan shine ansa da suke cewa me yasa aka ce ahlul kitab a fara kiran su, ce amma dan ba su santa ba, dan suna ahlul kitab amma ba su santa ba, ko kuma sun santa amma ba su aiki da ita, yanzu akwai buƙata a sake kiran su. Ashe idan musulmi ya ce me yasa ka kiran mu zuwa ga kalmar tauhidi, sai ce dan baka santa ba, ko kuma ka santa amma baka aiki da ita, dan haka sai nake kiran ka zuwa ga me aiki da ita. Ba kiran ka nake yanzu ka furta kalmar shahada ba, tun ka furta kuma kana yin zikiri da ita safe da yamma, yanzu nake kai aiki da ita. Kun gane wannan? Alhadiyata ashara, mas'ala ta 11, at-tanbihu ala at-ta'limi bit-tadrij, nuna fadakarwa dangane da koyarwa tana son a bita bit-tadrij. Abinda ake nufi da tadrij, ta'khudh al-amra darajatan darajatan, Ka riƙe al'amari daraja bayan daraja, mataki bayan mataki. Koyarwa ana son a yi ta mataki mataki, ba kullum ake ba mutane ilimi gaba ɗaya ba. Yau su san kaza, wata rana su san kaza. Ka sanar da mutane gwargwadon abin da kwakwalwarsu na iya yiwa ta fahimta, ba yadda za su ruɗe su kiɗime har ma su zo su ƙaryata Allah ko manzansa ba. الثانية عشرة مسألة تشابيو البداءة بالأهم بالأهم, أكم فارد مفي مهمنتي فالأهم sannan mai bi masa mafi wajen muhimmanci. الثالثة عشرة مسألة تشا uku masrifu zakati, inda ake kai zakka, wurin wa ake kai zakka? Faturaddu ala fuqara'ihim, sai aka ambaci fuqara kadai. Waɗansu suka ce me hikimar faɗin fuqara kadai tare da cewa ya shafi almasakin da al'amilina alaiha da almu'allafati qulubuhum da arriqab da algharimin da fi sabilillah da wani duk ba suna ciki ba, amma me yasa aka takaita kan wannan? Sai waɗansu suka ce a lokacin nan ayatan ta cikin suratul tauba ta sauka ba. To amma kuma kash, tarihin zuwan hadisin ya nuna tuni suratul tauba ta sauka. Ina fatan kun fahimta, suratul tauba ta sauka. To amma me yasa manzon Allah ya takaita akan alfuqara? Ya takaita akan alfuqara dan saboda su ne ashaddun nasi hajatan min alladhina yutawna zakka, su suka fi kowa buƙata cikin waɗanda ake baiwa zakka. Sai manzon Allah ya faɗe su, ba wai dan su kaɗai ba, su da sauran. الرابعة عشرة مسألة تشاهد كشف العالم الشبهة عن المتعلم. Lalle ne malami ya yaye wa wanda yake koyan ilimi wurinsa shubha in ta dame shi. A ina muka fahimci haka? A ina muka fahimci wannan? Kashful alimi ash-shubhata anil muta'allim, malami zai yaye wa mai neman ilimi shubhar da yake ganin tana damunsa. Wa iyyaka wa kara'im amwalihim. Mai yiwa in ba dan manzon Allah ya faɗa Mu'az haka ba, Mu'az zai je fitar da zakka, zai zaɓi duk wanda ya ga dama. To kaga a nan gurin ganin sa, wato sai manzon Allah ya fahimci Mu'az na da buƙatar a sanar da shi in an je fitarwa ba kowace ake ɗauka ba, sai ce fa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Jamil jiddan, tunanin ka yake ƙwarai da gaske. Al-khamisata ashara mas'ala ta 15, annahyu an kara'imul amwal, hana kara'imul amwal idan an zo fitarwa. As-sadisata ashara mas'ala ta 16, ittiqa'u da'awatul mazlum, nesantar addu'a wanda aka zalunta. As-sabi'ata ashara mas'ala ta 17, al-ikhbaru bi annaha la tuhjab, ba da labari cewa addu'ar wanda aka zalunta ba a sa mata hijabi, ba da labari da annabi ya cewa ba a sa mata hijabi. الثامنة عشرة مسألة 18 من أدلة التوحيد ما جرى على سيد المرسلين وسادات الأولياء من المشقة والجوع والوباء. Yana daga cikin alama ta tauhidi abin da ya gudana kan annabawa da sauran shugabanni waliyan Allah na wahala da yunwa da annoba. Alama ce kan cewa abin da suke kai gaskiya ne, Allah na jarraban su da ya girmama su. A ina muka fahimta ka? Ali bin Abi Talib duk da matsayinsa da cewa halifa ne cikin halifofin manzan Allah, sarkin manzan Allah ne, farkon wanda ya musulunta cikin yara matasa kenan kanana, kuma yana auren yar gidan annabi, sarkin annabi ne, amma bai hana Allah ya jarrabe shi da ciwon ido ba. Duk da kasancewa yana cikin shugabannin Ahlul Bait. Wannan suke nuna Allah na jarrabarwa kowa da kowa, ta manyan mutane ga su annabi Ayyub irin wahalar da suka sha da sauran annabawa da sauran. التاسعة عشرة مسألة 19 قوله لأعطين الراية عالم من آلام النبوة, da ya ce zan ba da tuta gobe, wannan alama ce cikin alama ta annabtaka. Al-ishrun mas'ala ta 20, tafluhu fi ainihi alamun min a'lamiha aidan, tofi da annabi ya idanun Ali bin Abi Talib, wannan ma alama ce cikin alamomin annabta, gashi yayi tofi an warke nan take. Al-hadiyatu wal 20 mas'ala ta 21, fadilatu Ali radiyallahu anhu, falalar Ali bin Abi Talib Allah shi kare da a gare shi. الثانية والعشرون مسألة 22، فضل الصحابة في دوكهم تلك الليلة وشغلهم عن بشارة الفتح. Yadda sahabbai, falalar sahabbai, ta ina za a fahimci falalarsu? Fi daukihim tilka laila, ta yadda suka yi ta tattaunawa a wannan daren, ana son a gano wa za a ba tuta gobe. Suna tattaunawa ne dan neman matsayi ko dan neman falala? Dan neman falala. To wannan ƙoƙarin neman falala din ya ba su falala kenan. Da suka tashi neman falala kawai tsaya suka yi ko ta hanyar aiki?
Ta hanyar aiki. Dan kowa so ke a bashi tutan nan, ko da ko in ya ji zai mutu a wajen, shi ya riga ya samu abin da yake so. Ashe suna tsammanin falala ne ba ta addu'a kaɗai ba, ba ta gado kaɗai ba, sai ta me? Sai ta aiki. Kowa yadda a bashi tutar, a tafi din aje a yi gumurzu din, shi dai ya samu tutar ba wai dan shugabanci ba, sai dan falala, kuma ya samu falalar ta hanyar aiki ba ta hanyar addu'a ko gado ba. Ina fatan kun fahimci wannan kwanar. Fi daukihim tilkal laila, ta yadda sahabbai suka yi ta kukkutsawa da tattaunawa cikin wannan dare, wa shugulihim an bisharatul fatihi, bisharan ma da annabi ya cewa duk wanda aka ba tutar gobe za a ci nasara akan su, ba wannan ya dame su ba, su waye tutar za ta je hannunsa, saboda ya dace da falalan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. الثالثة والعشرون مسألة 23 الإيمان بالقدر لحصولها لمن لم يسألها ومنعها عمن سعى. Imani da kaddara, sai kaddara ta riga fata. Gashi waɗansu sun yi sammako sun zo don su samu tuta ba ba su ba, wani yana gida yana barci yana fama da dundumi idansa na ciwo, an ce ka zo a baka. Allah ya kaddara tashi ce, jinkirinsa wajen zuwa bai sa ya rasa ba. Allah ya kaddara ba tasu bace, sammakon su bai sa an ba su ba. Shine din baka kasa isa rabanka, baka ƙetare arzikinka. Li husuliha liman lam yas'alha, gashi wani ya dace da tuta bayan bai yi aiki, bai yi gaggawar zuwa ya samu ba, wa man'iha kuma an hana ta amman sa'a game da wanda ya gaggawa ya je. Arrabi'atu wal 20 mas'ala ta 24 al-adabu fi qawlihi ala rislik, ladabin yaki, cewa ana tafiya a hankali a natse, ba a ihu, ba a kabarbari bayan ba a riga an fara haɗuwa ba. In an fara haɗuwa ne ake kabarbari, amma lokacin ana cikin kwanto da koyo kai kabbara ba sai a ganku ba a jeho wani roka. Ina kai kabbara sai ka yi ta a hankali a cikin zuciyarka, kai addu'o'i nan dai wa zikrullah kaseeran la'allakum tuflihuna, za ku yi ta zikirin Ubangiji ana ta roƙonsa. Amma in an rincaɓe ana dokuwa, to kabbara din tana da tasiri, tana sa tsoro a cikin zukatan kafirai, ba sa son kabbaran nan, ba sa son ta. Kaga yanzu wani ikon Allah, falalan Ahlus sunna wal jama'a da suke yin kabbara idan wani abu ya burge su, wanda da idan aka wani abu ya burge su mutum zai ihu ya shiɗe a ce ya gani, yanzu ma sun fara koya Allahu akbar, amma sai ka ji ba su iya ba sosai. In kun ji wani ƙasar da kwanan nan za ku ji Allahu akbar saboda ba su iya ba sosai. Wa Allahu akbar ma baka iya faɗa ba. To Allah sauke, Allah sauke. Al-khamisatu wal 20 ad-da'watu ila al-islam qabla al-qital. Kafin a kirayi mutu, kafin a yaƙi mutane sai an fara kiransu zuwa ga me? Musulunci. To amma sai ka je ka ci karo da hadisin manzon Allah da ke cikin Bukhari da ake cewa agaran nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala banil Mustaliq wa hum gharruna. Manzon Allah ya kai farmaki ga larabawan banil Mustaliq, wani yanki ne cikin kabilar Khuza'a, wa hum gharruna. Sun shanta ke ba su san manzon Allah zai kai musu hari ba, ya zo kai musu hari. Sai waɗansu suke kafa hujja da wannan kan ashe ya halatta ko da baka fara da'awa ba ma ka yaki kafirai in kafirai ne. Aka ce a'a, nan da manzon Allah ce ka fara kiran su ga musulunci sai in kisan nan kai kaza. Amma cewa can ya kai musu hari, ai tuni ya shigar da da'awa, su ne suka ki karɓa, da ya tashi kai hari wajen yaki bai ba su labari ba, ba sai an jaddada da'awa ba kuma. In da can an faɗakar sun ki, to sai a yi kwance-kwance a shammace su. السادسة والعشرون مسألة 26 أنه مشروع لمن دعوا قبل ذلك وقتلوا. Kaga malam ya fito da abin fili, wato ya halatta a kaiwa mutane hari liman du'u ga waɗanda aka kiraye su qabla zalika tun kafin haka, wa qutilu ko da an taɓa yin yaƙin da su. Yanzu kuma in za a je yaki karo na biyu ko na uku ba sai an ce wai a fara faɗa musu kalmar shahada ba, ko a iya kwance kwance ko kai musu hari ba su sani ba. السابعة والعشرون مسألة 27 الدعوة بالحكمة, أنا yin da'awa ne da hikima, liqaulihi da ya ce akhbirhum bima yajibu, ba su labarin me Allah ya wajabta musu ko me ya zama wajibi kansu. الثامنة والعشرون مسألة 28 المعرفة بحق الله في الإسلام, gane haƙƙin Allah cikin musulunci. التاسعة والعشرون مسألة 29 ثواب من اهتدى على يديه رجل واحد, falalar wanda mutum ɗaya ya shirya a hannunsa. Sai suka ce shiriya iri biyu ce, shiriya ta yabar kafirci ya dawo musulunci a hannunka, shiriya ta shi musulmi ne ya bar aikin sabo ya dawo aikin da'a.
Wacce manzan Allah ke nufi a nan da ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am, wacce yake nufi? Suka ce lallai babbar ta farkon ita za ta wannan. Baya hana ka rasa lada kuma idan ka jawo mutum daga aikin barna ya dawo. As-salasuna mas'ala ta 30 ita ce ta ƙarshe, al-halifu alal fatiya, ya halatta kai rantsuwa kan fatawa ko da ba a ce ka rantse ba. Da ya ce fa wallahi la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka, wa ya ce wa manzo Allah yi mana rantsuwa? Ashe ya halatta kai rantsuwa ko da ba a ce rantse ba. Duka duka nan ya kamata mu dakata sai mako na gaba in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ina jin kuma yau mun cinye dukkan mintunan mu kakaf, ba tambaya ko ɗaya kenan. Za a kira sallah mu yi sallah kowa kama gabansa.
Wannan a ai kullum kuma ba za ta yi kullum ka ringa siya min kati. Ya kamata ba za ta yi kullum ka dinga siya min ba, ni ma ringa sai yana yawa ba kullum kana siya min ba.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا